Ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa, idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.
Maskan Afirka TV 3 ko ina faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirin fatawa, shirin da ke tattaro tambayoyin da kuke turowa domin miƙa su ga manyan maluma su ba da fatawa, su ba da amsa akan abin da ya shige muku duhu, akan abin da kuka sami iskali wajen fahimta shi. Shirin fatawa yakan mai da hankali wajen baku amsoshi akan tambayoyinku da suka shafi hukunce-hukunce na ibada ko na mu'amala, ko kuma sabbin matsaloli da kan aifu a irin wannan ci gaba da Allah ya bai wa ɗan adam a wannan zamani, ko ta hanyar sufuri ko ta hanyar kasuwanci, musamman kasuwanci da ake yi a zamanance, yanar gizo da dai sauransu. Shirin fatawa ne ya karɓi bakuncin babban malaminmu a Sheikh Dr. Bashir Aliyu Umar, babban limamin masallacin Alfurkan da ke Kano a tarayyar Najeriya, haka zalika malami a Jami'ar Bayero da ke Kano har yanzu a tarayyar Najeriya. Dakta, muna maka lale marhabin a cikin wannan shiri.
Ahlan wa sahlan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kuma da yau tambayar tamu za mu fara ta ne da ɓangaren zamantakewa na aure. Wannan take cewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi malam, tambaya ta ita ce, mace ce mijinta ya kwashe komai ɗin shi daga ɗakin ta ya maida ɗakin yara. Kawai sai ya ce mata in kin gama idda ki kwashe kayanki. To malam, me yake nufi? Yana nufin ya sake ta kenan?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Wannan lafazi wanda mijinta yayi yana daga cikin kinaya bit talaq. Wato jirwaye da kaman wanka, ishara ce, nuni ne da saki. Ba sarihin saki ba ne, ba bayyanannen lafazin saki ba ne. Da haka irin wannan dole sai an tambaye shi me yake nufi. Idan yana nufin saki ne, to kuma sai a tambaye shi saki nawa yake nufi, ɗaya ko biyu ko uku. To abin da ya faɗa da shi za a yi aiki. Abin da ya faɗa da shi za a yi aiki. Kuma a gaskiya jama'a a guji irin waɗannan lafuzan, a guji wasa da lafuzan saki, sawa'un na sarihi ɗin ko na kinaya. Ba haka ake yin saki ba a cikin shari'a. Shari'ar musulunci a sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam ta nuna kan cewa saki akwai na sunna, akwai na bida'a. Saki na sunna shine mutum ya saki mace saki ɗaya a cikin tsarkin da bai sadu da ita ba, sannan kuma kada ya biyar da wani sakin har sai ta gama idda. Sannan in har zai ƙara wani sakin bayan ya dawo da ita, ya gwada kan cewa abin ba zai yi ba, zai iya ƙara saki ɗin. Ba a saki biyu, ba a saki uku, haka kuma ba a saurin yin saki haka sasakai. Domin shi saki abu ne wanda yake Allah ya halatta shi, amma ba son sa ake ba a cikin shari'a, saboda ya zamanto ta tilas ne. Na haka ba za a yi shi ba sai an bi dukkan hanyoyi na ai gyara ya faskara. To sannan abu na ƙarshe da za a yi shine saki. Shi saki ba a yi shi ne don ya zamanto cewar wato da shine matakin farko ba, shine matakin ƙarshe bayan duk an ɗauki matakai na ƙoƙarin a daidaita. In abin ya gagara to shine dole sai a yi saki. Kuma abu ne wanda ake yin sa bayan mutum ya yi zurfin tunani, ba a cikin halin fushi ba ko a cikin halin an harzuka shi. A'a, dole abu ne wanda yake za a yi shi cikin nutsuwa da kuma neman zaɓin Allah da kuma zurfin tunani kafin a ɗauki wannan mataki.
Na'am. Allah ya saka da alheri. Mai tambaya ta gaba ke cewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi, Allah ƙara wa malam lafiya, amin. Malam, tambaya ta ita ce, idan mutum ya makara sallar asuba har gari ya waye sosai, shin zai iya yin raka'atan alfajir ko ba sai yayi ba?
Eh, sunna idan mutum lokacin sallar asuba ya wuce masa har rana ta fito, gari ya waye rana ta fito, to kafin ya sallar asuba sai ya yi raka'atul fajr. In yi raka'atul fajr sannan kuma sai ya sallar asuba. Haka sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ta nuna. Wata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun dawo daga tafiya, suka yi kwanciyar hutu a ƙarshen dare. Aka sanya Bilal Ya zamanto ya yi musu gadin hudowa alfijir.
Na'am.
Bilal ya sa taguwarsa ya kalli jihar gabas inda alfijir zai fito.
Na'am.
Sai bacci ya ɗauke shi. Saboda haka shi da ya zamanto shi ne mai gadi wanda zai tashi mutane, shi kansa bacci ya ɗauke shi.
Na'am.
Na haka ba su tashi ba sai zafin rana ne ya tashe su. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya ce, bayan an yi alwala ya ce to ku tashi ku bar wannan wadi wanda shaidan ya zo muku. Suka fita, sannan suka je wani wadin, sannan suka yi raka'atai alfajir, sannan Bilal ya kiran sallah, suka yi raka'atai alfajir, sannan ya yi iqama, suka yi sallar asuba.
Na'am. Na'am.
To nuna wannan ita ce sunna, haka ake so a yi.
Na'am malam. Allah ya saka da alheri. Nan gici assalamu alaikum malam, tambaya ta ita ce ina yawan wasu wasi akan sallah. Wani lokaci zan yi raka'a huɗu sai in dinga jin kamar raka'a uku na yi. Sannan ina yawan yi musamman a sallah mai raka'a huɗu, ya zan yi?
Eh, shi waswasi ba a so a rinka kula shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana yadda za a yi maganin waswasi a cikin sallah.
Na'am.
Shine kawai ka rinka gini akan aƙallan abin da kake tsammanin kayi, sannan kai sujada ba'da salam.
Na'am.
Ko yaya ne, inda dai irin wannan waswasin ya zo maka, to sai ka ɗauka akan cewar idan kana shakka raka'a huɗu ce ko raka'a uku, kawai ka ɗauka raka'a uku ce domin shine yaƙini.
Na'am.
Sannan kai sujada ba'adi bayan sallama. Shine zai zamanto maka maganin wannan abu. Kuma ka rinka neman tsarin Allah daga irin wannan waswasin, saboda wani lokaci ya saboda yawanci shaiɗan ne yake zuwa ya cusa ma mutum shi don ya sanya shi ya gunduru ya ibada ta gundure shi.
Na'am.
Ya ji ya ƙosa baya son yi saboda wannan waswasin da take sa masa.
Na'am.
Maganin abin kawai a rinka watsi da shi. To amma in har ya zamanto cewa mutum ya rasa yadda zai yi, yana wannan shakka a cikin sallah, to wannan shine ka'idar da zai ɗauka.
Na'am. Na'am.
Ya ɗauki shine mafi ƙarancin raka'o'in da ya yi, sannan ya yi sujada ba'da salam.
Na'am. Allah ya saka da alheri. Mai tambayar ta gaba daga Daura, Bashar Abdallah, yake cewa assalamu alaikum malam, barka da dare, na muku fatan alkhairi. Tambaya ta ita ce malam, wasu lokuta idan manyan malamai ko wasu manyan mutane haka suka zo, idan suka miƙa ma wasu jama'a hannu, sai kaga su waɗanda aka miƙa ma hannun sun kasa ba su hannu, suna risina musu saboda ladabi. Shin malam hakan yana da alaƙa da addini?
A wannan ba shi da alaƙa da addini, al'ada ce, kuma al'ada wadda gaskiya ba ita ce koyarwar addini ba. Tunda an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan na haɗu da ɗan uwana zan a wato a yi sujada a gare shi ne?
Na'am.
Ya ce a'a. Ya ce zan kama shi in mu'anakarsa, in rungume shi, in kama wuyansa ya kama wuyana? Ya ce a'a. Ya ce in kama hannunsa ne musafaha da shi? Ya ce eh.
Na'am.
Saboda haka wannan ita ce sunna gaisuwa ta musulunci. To kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man raghiba an sunnati falaysa minni, wanda ya kyamaci aiki da sunnata to baya daga gare ni. Idan mutum ya kyamaci yin haka saboda ganin kan cewa al'ada ne, to a gaskiya wannan tawaya ce. Sai ya zamanto kamar mutum ya kyamaci sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Wajibi shine a yi a al'adunmu, wato dole ne al'adunmu ya zamanto kan cewa musulunci ya yi tasiri a kansu.
Na'am.
Kamar yadda sauran ai a babi da yawa al'adun namu musulunci ya yi tasiri da su.
Ƙwarai tabbas.
Irin kulle da ake yi da rashin gida sai da rashin shiga gida sai da izini, da yanda kuma mata suke fita su lulluɓi.
Sai da izini ƙwarai.
A da mata ma ba sa fita sai da magarba, a lokacin kafa ta ɗauke cikin babu yadda za a gansu.
Lalle na'am. Sosai.
Duk waɗannan al'adu ne na ƙasar Hausa wanda kuma suka tasirantu da al'adar da musulunci suka tasirantu.
Na'am.
To amma wajen sha'anin gaisuwa gaskiya ba mu tasirantu da wannan ba.
Allahu akbar.
Ba mu ɗauki wannan al'adar ba. Shi yasa wani lokaci za ka ga waɗansu musulmin waɗansu nahiyoyi suna mamaki, musamman idan yayin da ake gaisuwar durƙuso ɗin nan.
Na'am ƙwarai.
Sai su rinƙa gani su ce a'a, ya kuke sujada? Haka suke wani lokaci a airport an zo wani daga cikin aka zo ana irin wannan gaisuwar ga wani daga cikin manya da ya zo.
Eh.
Ai sai Larabawa a Jidda ne, sai Larabawa suna ta cewa ya haka, suna ta surutai har suna ɗaukaka murya saboda sun ga abin baƙo. To kaga wannan yana daga cikin al'adu waɗanda muke muna yin su, amma kuma ba su tare su sun saba ma koyarwar addinin musulunci.
Baƙo eh gaskiya.
Kuma su Shehu Usman duk sun yi inkarin irin waɗannan al'adu da irin waɗannan ɗabi'u.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi. To yan uwa masu kallo, lokaci da za mu buɗe muku layi domin shigowa ku yi tambayoyinku.
Akwai lambar waya da muke nuna muku a akwatin talabijin, ita za a ɗauka a kirawo. Haka zalika kuma akwai lambar da za ku ci gaba da rubuto tambayoyinku na WhatsApp. Fatan mu duk wanda ya kira kuma ya yi sa'a wayar shi ta shigo, to ya rage sautin akwatin talabijin ɗin shi ya ji mu ta waya. Ga wanda ba su daɗe da fara kallon tibin ba, za su iya ɗaukar lambar tamu, ita ce 08034293746. Ga wanda za su kira daga ƙasashen waje kuma sai su sa 002348034293746, 08034293746. Sai mun ji daga gare ku. Malam Hanas dai bari mu koma rubutattun tambayoyi da yan uwa suka turo. To ina ganin ga wayar farko mun fara samu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Na'am, barka da zuwa filin fatawa, Malama Aisha. Mece ce tambayar ki? Wa alaikum assalam. Mece ce tambayar ki?
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina yini?
Lafiya kalau. Akwai tambaya?
Eh, ina son ma number Sheikh Abdulwahab nake son malam a turo min da Allah.
Eh, to yanzu sai dai ki magana da na control sai su tura miki.
To ai ta yaya zan same su?
Eh, yanzu kar ki kashe waya, ki riƙe waya. Kawai dai zaki hana masu yin tambaya shigowa ne in ki riƙe wayar taki. To ina ganin bata fahimta ba, ta cire wayar ta. Tambaya ta gaba ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Malami na maka fatan alkhairi tare da mai gabatarwa, Allah ya ƙara lafiya, amin. Tambaya ta ita ce menene hukuncin ankon biki a shari'ance, misali irin wanda mata suke yi? To kamar wannan tambaya shekaran jiya ma amsa ta, amma dai ina ganin wala albas ji amsa ba suka sake turowa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Aha, Malam Salih, faddal.
Ina yi wa malam barka da zuwa.
Malam yana amsa.
Barka ka dai, barka.
A Allah gafarta malam, ina da tambaya.
Na'am.
Na'am.
Duba da yanayi da muke ciki na wannan matsi da aka shiga, so akwai sabon kasuwanci da ya fito wanda muke da shakku a kansa. Galiban yanzu 'yan kasuwa sukan bambanta tsakanin kuɗi hannu da transfer. Mutum zai zo da kaya ya ce gashi, misali mu a kasuwarmu muna harkar soɓo, muna harkar gero, dawa. Za a zo a ce ga soɓo na, idan za ka ba da kuɗi hannu zan siyar ma shi 450. Idan kuma transfer za ka yi mini zan siyar ma shi 700 ko 800.
Na'am.
So shine muke tambayar malam menene hukuncin wannan kasuwancin.
To insha Allah za ka ji amsa.
Allah ya saka malam da alkhairi, Allah ya mai da shi gida lafiya.
Amin. Amin. Akwai wata tambaya ma Salu ko shikenan?
A wannan ita ce.
To muna godiya. To muna godiya sosai. Allah ya saka da alheri, mun gode sosai. Na'am. Har yanzu dai bari mu ƙara samun wata wayar sai mu haɗa, amma kafin wayar ta shigo bari mu sake komawa kan tambayoyin da aka turo mana a rubuce. Wani mai tambaya ke cewa assalamu alaikum warahmatullahi, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Malam, mata ta ce ta kasance tana yin abubuwa marasa kyau kamar rashin yin sallah cikin lokaci da kuma tsafta da kuma fita ba da izini na ba.
Yana shine Allah malam, muna sahu da limani, na je na iske su suna kan sallah.
To assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Yawwa, to Malam Salisu yanzu faro daga farko, kawai ji muka kai tsakiyar tambaya.
Na'am. Na ce na je na samu limami yana sallah, na iske su suna kan sallah.
Na'am.
Sannan ni kuma na faɗi da kawai ya kai biyu zuwa ɗaya. Muna kan sallah sai alwalan limami ya warware. Sannan ni ne kuma limami ya ja ni ya sa ni a gaba. Ni kuma akwai salloli raka'o'i da na rasa ya kai ɗaya zuwa biyu haka. To shin yaya zan yi?
Na'am.
Shine tambaya na.
To yayi, to insha Allah za ka ji amsa.
Na'am.
Raka'at. Na'am.
Tambayar da muka buɗe mai cewa ba ta jin magana shi, sannan takan fita ba tare da izininsa ba. Uwa Obama da ya yi magana kan cewa tana sakaci da ibada ta sallah akan lokaci. Sannan wani lokaci takan hana shi kanta da dai sauran abubuwa da take na bata mishi rai. Sai ke cewa wallahi malam, har babanta ya yi mata magana ta ƙi barin wannan fita da take yi ba izini. Na zauna da ita ya fi so 10, amma sai gardama ko kuma ta Musa ko kuma ta dinga min dariya wani lokaci. Shi ne nake son malam ya bani shawara, yaya zan iya rabuwa da ita.
Assalamu alaikum.
Amma kafin mu dawo bari mu amsa malaman Halima. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ina wuni malam?
Lafiya kalau malaman Halima, akwai tambaya?
Na?
Akwai tambaya da zaki wa malam?
Eh, ina neman addu'a ne dan Allah an tashi na musamman a gun malam da ƴan uwa musulmai duka.
To muna gode. To muna godiya. To yayi kyau, mun gode sosai. Na'am. To malam, ina mai tambayan farko da yake magana akan cewa akwai yanayi da aka shiga na ƙarancin cash a hannun mutane, ya sa a kasuwarsu da ake kasuwancin kayan abinci kamar shi da yake sai da su soɓo da sauran kayan awo, ana bambanta si'iri, ana bambanta kuɗi. Idan mutum ya zo da kuɗi hannu za a sayar mai abu naira 450, amma idan ta akawun zai tura za a ce mai 700 ko 800. Shi ne ke sanya jiya hukuncin wannan kasuwar. Amma bari mu amsa wayar da ta shigo yanzu sai mu rufe layi. Na'am, salamu alaikum warahmatullahi Malama Aisha. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah. Ina ganin Malama Aisha ba ta jin mu, kuma da wayar ta Malama Aisha ce za mu dan gimtsa layi zuwa a amsa tambayoyin da suka shigo sai kuma mu sake budewa. Na'am malam.
Na'am, wato wannan mu'amala a musulunci babu laifi a yi mu'amalar ciniki da farashi wanda zai zamanto farashi daban-daban.
Na'am.
Kamar yadda masalan za a iya cewa wannan abu kuɗinsa idan kuɗi hannu ne 500, idan kuma za a yi lamuni zuwa ƙarshen wata a matsayin 700 alal misali.
Na'am.
Wannan shine malamanmu sukan ce lizzamani hazzun fi thaman, cewa zamani yana da rabonsa a cikin lokaci.
Na'am. Na'am.
Idan ka jinkirta ba wa mutum, idan ka ba ma mutum damar ya ɗauki kayanka, amma in zai biya ya biya sama da abin da kake sayarwa kuɗi hannu, wannan dama ce.
Na'am.
Ka yi haka ne saboda ya kubtar maka damar cewar inda ya baka kuɗi hannu zaka sake sayowa ka je ka sayar, saboda haka da ƙara samun riba akan abin da kai.
Wani ta buƙata, na'am.
To rashin wannan damar shine ya halatta maka ka ƙara farashi.
Na'am.
To kuma wannan ya halatta tunda wani ya daga cikin ciniki, ba riba ba ne.
Na'am.
Riba shine cinikin kuɗi da kuɗi, amma wannan ciniki ne wa halallahu al-bai'a wa harrama riba.
Na'am.
Allah ya haramta riba, Allah ya halatta ciniki kuma ya halatta riba, ya haramta riba.
Haramta, na'am.
Saboda haka wannan abin da suke yi cewa kuɗi in mutum zai biya da kuɗi cash ne ga abin da zai biya, amma in transfer zai yi za su ƙara masa. To wannan babu laifi saboda shi kansa transfer ai akwai hidima, tunda ba za ka samu damar cikakken damar karɓar kuɗin ba.
Cikakken.
Idan ka tashi wannan kuɗin da wannan kuɗin da shi kansa aka yi masa transfer, shi mai sayar da kayan, idan ya tashi zai sake siyo kaya wajen wani, idan ba kuɗi hannu zai ba su ba, transfer zai yi, sai an caje shi a cikin transfer ɗin da zai yi.
Eh. Na'am. Ƙwarai. Na'am.
To saboda haka ya sanya kuɗi sama da abin da inda an bashi cash ne direct, babu laifi in yayi wannan.
Na'am.
Sai dai kuma mutane kada a tsawwala, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce rahimallahu ra'an samhan idza ba'a samhan idza ishtara.
Na'am. Na'am.
Allah ya ji kan bawa wanda yake mai sauƙi yayin da yake sayarwa, mai sauƙi yayin da yake saya.
Na'am.
To kaga mutum in kana neman addu'ar samun rahama daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, addu'a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ta rahama. To kaga sai ka ga gara kai wannan bisa ka ce zaka tsawwala dan ka samu riba da yawa, tunda ba ribar bace, albarka ce.
Na'am, Allah ya saka da alheri. To malam, kafin dan wannan akwai tambaya da muka buɗe ta matsalar zamantakewa da ke cewa mata tana sakaci da sallah ba ta mai biyayya. Shawara yake nema malam.
Eh to wannan yana daga cikin nushuz, yana daga cikin rashin biyayya ta mace da tawaye da mata sukan yi ma maza, wanda rashin kiyaye iyakokin Allah yana daga cikin wannan nushuz din.
Kuma Allah maɗaukakin sarki ya faɗi matakai da za a ci da za a ɗauka na wannan mace wadda take wannan: wallati takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji' wadribuhunna fa in ata'nakum fala tabghu alaihinna sabila. Mata da kuke jin tsoron wato rashin biyayyarsu da tumban a rashin biyayyarsu, to a fa'izuhunna, ku yi musu wa'azi, kuma ku sannan kuma ku ƙaurace musu a wajen kwanciya, kuma ku doke su. Dukan shine wanda shari'a ta bayyana irin yadda za a yi, ba duka wanda yake sanya tabo ba, ko duka wanda yake gurzar da fatar jiki, ko duka wanda yake wanda yake za ka yi na tsanantawa. Duka ne na ladabtarwa, kamar yadda suke misaltawa da asuwaki ko da bakin riga, abinda dai zai nuna rashin aminta da abin da take yi. To idan wannan ma ya zo bayan ƙauracewa, to shine yake isa matuƙa wajen kawo daidaito. Idan har abin ya gagara, to shine kuma sai a ɗauki matakin a kawo alhakam, wato daga ɓangarenta a kawo waliyinta ko wakilinsa, shi ma daga ɓangarensa da waliyinsa da wakilinsa su zauna su ga al'amarin. Idan za a iya daidaitawa, sai Allah ya muwafaka tsakaninsu. In kuma suka ce wannan abin ba zai yiwu ba, gara a rabu, sai su ba da shawara sai a rabu. Za ma su iya, su ne kansu ma za su iya yin sakin. Amma hakika idan mace ya zama kan cewa ba ta biyayya ga mijinta, bai halatta mijinta ya ƙyale ta haka ba. Tunda sharaɗin ci gaba da zaman aure shine wato in an san cewa za a kiyaye iyakokin Allah. Idan ba za a iya kiyayewar iyakokin Allah ba, bai halatta a ci gaba da zama ba, kamar yadda Allah ta'ala ce: in zanna an yuqima hududallah fa in khiftum alla yuqima hududallah fala junaha alaihima fi maftadat bih.
A ci gaba da
In ana jin tsoron ba za a iya tsayar da iyakokin Allah ba, to sai rabuwar ta zo. In ta ɓangaren ta ne ita ce ba za ta iya ba, sai ta nemi kulu'i. In kuma ta ɓangaren sa ne, shi kuma ya saki.
Na'am, Allah ya saka da alheri. To a cikin tambayoyin da suka zo akwai shi kuma ɗaya, ina jin Malam Salihu ne na farko, na biyu Malam Salihu yake cewa liman ya jawo shi domin ya cika wa mutane sallah, shi Allah su takari, to amma shi ma masbuki ne. Ya
Wannan ya faru ko dai kawai surantawa yi?
To.
Yanzu ana cikin sallah, kai masbuki, yaushe har ka zo kusa da liman da har liman zai janyo ka?
ka zo ka samu sahun gaba kuma.
Mutane jin mutane dai suna farlanta irin waɗannan abubuwa ne. Wajibi in har wannan abin ya afku ga wanda aka, in ya san cewa shi masbuki ne, kada ya je.
Kar ya je.
Kar ya je, sai ya ƙyale liman ya janyo wani, ko kuma shi ya tura wani wanda ya san cewa shi ya samu In ba haka ba, zai cakuɗa ma mutane sallar su ne.
sallah tare da liman.
Amma ko in ya ayyana din yayi haka, babu laifi, sai ya je din ya yi sallarsa. Su kuma waɗanda suke bin sa, ai muna da asali a cikin sallar tsoro, sai su tsaya har sai ya gama sallarsa. Idan alal misali yana liman yana raka'a ta biyu, yana raka'a ta biyu ta sallah azhar, sai ya janyo shi, shi kuma ya samu raka'a ɗaya ne. Saboda haka wannan raka'a ta biyu a ta liman, in ya shigo zai abin da liman yake yi ne. Saboda haka sai ya gina akan abin da liman zai yi. Sai dai in ya zo ya zauna a raka'a ta huɗu, ba zai sallama ba tunda masbuki ne. Sai ya tashi ya kawo raka'a ɗayarsa. To su kuma sai su zauna su jira shi sai ya yi raka'a ɗayarsa. In ya dawo, in ya sallama, sai su yi sallama tare. Ta ba saboda kasancewar waɗanda suke bin sallah ba za su san wannan ba, shi yasa abin da yake wajibi a kansa ya noke, kada ya shiga ya ƙyale liman ya janyo wani, ko kuma shi ya tura wani.
Allah ya saka da alheri. Malamin shaki, assalamu alaikum, Allah ya kara wa malam lafiya, amin. Malam, mutum ne mahaifiyarsa ta yi masa baki ba tare da ta sani ba, kuma gaskiya malam fitintu suna ta binsa, yaya zai yi samu sauƙi?
A to ya aka yi san cewa bakin mahaifiya din ne yake bin sa? In ta yi masa mugunyar addu'a, ya je ba ta haƙuri ta janye. Ya je ba ta haƙuri ta janye, kuma ya nuna mata a cewa yana jin tsoron mugunyar addu'arta. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku yi mummunan addu'a ga kawukanku, kada ku yi mummunan addu'a ga 'ya'yanku, kada ku yi mummunan addu'a ga dukiyoyinku, kada ku yi muwafaqa da sa'ar ijaba, sa'ar da Allah yake karɓan addu'a idan an yi. Sai ya janyo hankalinta, ya nemi ta yafe, kuma ya yawaita sadaka don ije wannan masifar da ke iya zuwa. Amma kuma kada ya camfi, kada ya ɗauka don abubuwa suna samun sa marasa kyau ya ce wannan wato mahaifiyarsa ce ta yi masa baki.
Na'am. Na'am malam. Allah ya saka da alheri. A cikin tambayoyin da suka shigo har yanzu akwai wani mai cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, ina ma malam fatan alkhairi.
Malam, tambaya ta anan ita ce, misali idan mutum ya zo sallah a jam'i sai ya rasa raka'a biyu, ya zai kawo a sauran raka'o'i biyun? Zai yi fatiha ne ko kuma har da sura?
Eh, zai yi fatiha har da sura kamar yadda yake aikin sahabbai. Haka aka rawaito daga Ibn Umar da Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Allah ya musu rahama, Allah ya yarda da su. Zai karanta fatiha ne har da sura, shine aula. In ya karanta fatiha kawai, an ruwaito daga malaman hadisi cewa ana yin haka din. Amma dai na farkon shi aka ruwaito daga sahabban Annabi
sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka da alheri. Insha Allah masu kallo, za mu sake buɗe muku layin waya domin shigowa ku yi a tambayoyinku, sai mun ji daga gare ku. Wannan ke cewa, assalamu alaikum wa rahmatullah, ina yi wa malam barka da zuwa kuma muna neman addu'a. Allah mai da malam gida lafiya, amin. Mun gode. Insha Allah a ƙarshen shiri a tattara a yi addu'o'in gaba ɗaya ga masu nema. Sai wannan mai tambaya ke cewa, assalamu alaikum wa rahmatullah, Abubakar Ibrahim ne daga Dutse. Muna yi wa malam fatan alkhairi. To masu fatan alkhairi muna godiya sosai. Bari mu tafi ga masu tambayoyin da ke cewa, da Allah na daɗe ina neman shirin lambar ku ta fatawa domin kiran in yi magana kai tsaye, ban samu ba. To ina ganin sai a rubuto tambayar kawai, insha Allahu za mu karanta. Wannan ke cewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam barkan ku da dare. Ina ma malam fatan alkhairi, ina roƙon Allah ya ƙara wa malam lafiya da kuma imani da kuma Afirka TV baki da Allah saka muku da alkhairi. Malam, kamar mutum yana adashen kati irin wanda za a buga kamar kwana 30 a jikin katin adashen. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am.
Na'am, ci gaba tambaya?
Eh, bismillah, ci gaba da tambaya.
To, tambaya ta farko aka makalla a gurguje.
Na'am.
Game da dabinon ajiwa ne. Wanda hadisi ya maganar cewa a rinka ci sau, an zai yi wa rinka ci sau bakwai kullum da safe. To tambaya ta nan shine, mu a nan ba kamar ƙasar Laraba ba ko ƙasar Saudiya.
Na'am.
Shi dabinon ajuwa yana da wahala kuma yana da tsada.
Na'am.
To haka mutum zai iya cin kowane irin dabino?
To malam, tambayar ta fito duk da wayar ta katse. Insha Allah za ka ji amsar ta a wajen malam. Kullat tamur. Na'am. Tambayar da muka buɗe ta mai adashen kati suke cewa malam mutum ne yake Na'am, salamu alaikum wa rahmatullah.
Salamu alaikum malam, ina wuni?
Lafiya kalau, mecece tambayar ki malama Aisha? Alhamdulillah.
Malam, tambaya ta ita ce, malam ina zaune a gidana.
Na'am.
To muna jiyo ƙarar masallaci daga waje.
Na'am.
To malam, har muna fita ma mu shimfiɗa da duma mu yi sallah. To malam, ya halatta?
In kun fita masallacin kuke zuwa ko iya ƙofar gidan naku?
A iya ƙofar gidanmu ne. Iya ƙofar gidanmu ne kawai muke fita mu yi sallah.
Na'am.
Don yau ma mun je mu.
To ya nisan ƙofar gidan da masallaci?
A ba nisa sosai, ta baya ne shi masallacin yake.
Ko kuna gaban liman kenan?
A'a, muna bayan liman.
To insha Allah malam tambayar ta fito. To zaki ji ƙarin bayani malama Aisha.
Tambaya ta biyu malam.
Na'am.
Wallahi malam, na yi aure shekara 1.5 ban samu haihuwa ba malam. Da Allah malam a taya ni da addu'a.
Na'am, to insha Allah.
Sannan kuma ko akwai wata addu'a da malam zai bani da zan dinga yi.
Na'am, to insha Allah.
Yawwa, to na gode malam.
To mu ma mun gode malama Aisha, muna godiya sosai. Na'am. Ina jin mai adan shangadi tambaye ce bata fito da kyau yadda ya kamata ba, yake cewa amalan kamar mutum yana adashen kati irin wanda za a bugu a saka kwana 30, idan aka yi ɗauka na ɗaya na mai adashe ne, malam yaya hukuncin haka, ya halasta?
Ni ban gane adashin kati ɗin da ake nufi ba da za a sa kwana 30. Wai kwana 30 za a ce kullum ga abin da mutum zai sa?
Eh, yanda ake yin shi malam, da kati ne ake bugowa, mutum ya samu dan mashin ɗinsa da jaka ta zuba kuɗi da kuma littafin attendance. Zai biyo wajen sana'ar mutum ko shagon shi. Idan ya zo sai ya ce masa, to ni ga sana'ata ta adashi, in ka yadda kullum za ka dinga zuba 300 uku. Idan wata ya ƙare za ka kwashi kuɗinka adadin abin da ka zuba. Ran da baka zuba ba za a shiga wannan box ɗin sai a yi alamar cancel maimakon alamar good. To amma ko 1,000 kake zubawa ko 300, zubin farko na mai adashi ne, shi baya ciki. In an zo kwana 29 za a lissafa wa mutum.
Ok, to wato ok, zubin farko wannan kamar ladansa ne.
Ladansa ne shi.
To abin nan, idan akwai aminci akan shi mai wannan adashin, babu laifi sai mutum ya shiga. Tunda kamar ajiya ce ake masa. Kuma shi wanda ya yi ana ba shi lada akan wannan ajiyar da yake yi. To sai dai dole a san menene hukunci a cikin shari'a da zumma kan cewa idan wannan kuɗi suka salwanta, to ba zai iya, ba za a ɗora masa nauyin biya ba sai idan an tabbatar kan cewa ya yi sake ko ya yi almundahana ko ya yi zalunci. Idan ku aka ce kuɗinka ba zai ciwo ba, sisin kwabanka ba zai ciwo ba sai an biya, to ya zama to mu'amalar bashi. To mu'amalar bashi ce, wannan abin da yake karɓa a zubin farko ɗin nan, a zubin ranar farko, haramun ne, ya zama to salafun jarra naf'an, bashi ne wanda ya janyo amfani. Saboda haka dole sai an haddada alakar. Idan alaka ce ta ajiya ake bashi, to hannunsa yadu amana ne.
Da idan kuma bashi ne,
Idan kuma a matsayin bashi ne cewar kuɗinka ba zai ciwon, ba zai ci sisinka ba zai ciwon kwabo, zai ciwon kai ba sai an biya ka, to wannan ya zamanto bashi. To in ya zamanto bashi, haramun ne a bashi wani lada akan wannan.
Na'am.
Tunda kuma ai shi zai karɓi kuɗaɗen.
Shi yake karɓa, sosai.
shi yake karɓa Kuma wannan kuɗaɗen a cikin wata ɗaya ɗin zai juya su ya amfani da su kenan.
Sosai ma, wasu ma da yake abin yanzu harkar banki da ta yi abin ya ja ba da can malam a ƙauyuka ko har a cikin biranen ma za a ga mutum ɗaya a kasuwa ɗaya kaɗai ko a unguwa yana da kwastoma sama da 30. In ya karɓi na wannan na wannan, tayo a ranar ma ba wani wanda yake bukatan a bashi kuɗi, zubawa suke. Sannan akwai wanda in watan ya ƙare ma sabon littafi za a buɗe mai, wani zai tara har wata 6 har wata. To wani yakan kai banki, wani kuma yakan kai ya juya wani abu.
Nau'in banki ne.
Eh, kamar nau'in banki ne na
nau'in mu'amalar banki ce. To wannan dole a haddade nau'in alakar. In dai haddade kan cewa yana karɓar lada akan wannan, kuma yana lamunin cewa ba abin da zai ragu, dole a kawo maka kuɗinka 100% ba za duk lokacin da ka nemi kuɗinka za a baka, ta zamanto mu'amalar bashi. Saboda haka ladan da yake karɓa ya zamanto lada ne akan bashi.
Shi kuma bashi ba a biyan, ba a ba da lada akan shi.
Ba a ba da lada a kansa. Ba a ba da lada a kansa.
Na'am. Allah ya saka muku da alkhairi. Sai mai tambaya ta gaba yake cewa, malam, an kwadaitar cewa mutum ya ci dabinon ajuwa kamar guda 7 kowace
safe. Zuwa shi wannan wanda yake karɓa.
Na'am.
Ai shi ne ake biya.
Shi ake biya.
Shi ake biya.
Ba wanda ya ba da.
Ba wanda yake bayarwa ba. Ba zai zama to salafin jarra na fa'an ba.
Sai idan shi,
sai idan da a ce shi ne yake ba da kuɗin, da a ce su ne wanda
suka karɓi kuɗin, in sun zo maidawa suke mai ƙari.
Idan ya zo mayar musu ya ɗora musu wani abu ƙari akan cewa ya yi amfani da kuɗinsu, wannan shine zai zamanto riba, shine zai zamanto salafin jarra na fa'an. Amma wannan akan cewar su suna bashi wani lada akan wannan abin da ya koda da zumma bashi ne, babu komai. Tunda su ne masu bada bashi. Saboda haka ba su samu amfani akan bashin su ba. Saboda haka ta kowace fuskar yayi.
Allah ya saka da alheri. Allah ya saka.
Na fata za a kula dai a gyara wannan.
Insha Allah.
Yanda na faɗa, na ɗauka kan cewa shi shine mai bada bashi, shine zai zama to mu'amalar ta sha bamban, amma wannan ya halatta yanda suke yi da.
Na'am.
Allah ta'ala a'lam.
Na'am, Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Mai tambaya akan ajuwa cewa ya zo cikin sunna mutum ya ci ajuwa 7 da safe. Sai ke cewa to malam, mu a irin wayannan ƙasashen namu da ƙasashen Larabawa ba, samun ajuwa zai zama da wuya, kuma an same ta ma da dan tsada ta kuɗi.
To malam, mutum zai iya cin kowane dabino a matsayin?
Ta ba mu kaɗai ba ne wanda ba 'yan Madina ba, sauran musulmi ma akwai wanda ma su ba su ma da dabina.
Na'am.
Su kuma me za su yi? Inda ana so a samu wannan fa'idar sai a ci. Ka'idar shari'a shine, ka'idar ilimin usul shine hamlul mutlaq alal muqayyad.
Na'am.
Hatta riwayoyin da suka zo kan cewa wanda ya ci ya wayi gari da dabino guda bakwai ta yi itlaqi, za a kayyade ta da wadda ta ce wanda ya wayi gari da dabino guda bakwai ajwa.
Da ajuwa. Na'am.
Shine saboda haka inda ana so a samu wannan fa'ida sai a nemi dabinon ajuwa din.
Na'am.
Ba za ka ɗauko dabinon shuwarin ko dabinon Agadas ka ce shi ma zai ɗauki wannan hukuncin na ajuwa, tunda wannan abu ne wanda yake a gaibu ne.
Na'am.
Kuma abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanar dole a tsaya a ƙayyade da abin da faɗar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta tsaya a kai.
Na'am malam, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa mizanin lada.
Duk da akwai daga cikin malamai waɗanda suka ce kowane dabino zai yi. Na ga na taɓa ganin fatawar Sheikh bin Baz akan haka.
Na'am.
To amma dai a ka'ida ta usulul fiqh shine abin da ya zo aka sake shi ba kaidi, in aka kaide shi a wani waje za a ɗauki wannan kaidi.
Kaidin. Na'am. Allah ya saka da alheri. To muna da wata bayar Allah akan layi. Assalamu alaikum umman Samin. Maman Saminu. Assalamu alaikum. To bismillah, akwai tambaya. Da gajiya, alhamdulillah. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. To malama mu.
Zan yi tambaya amma zan bibi ɗin nan naku yanzu insha Allah.
Na'am, zaki tambaya amma mi?
Zan bibi ɗin ku yanzu don in ga amsa tambaya.
Okay. Na'am.
Ta ce ya hukuncin idan mutum yana sallah yaro ya mishi magana sai ya ɗaga mishi kai?
To insha Allah zaki ji amsa.
To a tashi lafiya.
Aha, to mun gode. Aha. Wannan mai tambaya take cewa suna jiyo sautin sallah a gidansu, to shine suke fita ƙofar gida su bi liman. Yaya?
Eh, ya halatta.
Na'am.
Ya halatta tunda dai suna ji, tunda shi sharaɗin bin liman shine imkaniyatul iqtida.
Na'am.
Yiwuwar kai koyi da liman ta hanyar kana ganin sa ko kana ganin sahu ko kana jin sa ko kana jin wanda yake yin zakara.
Zakara, na'am.
To kuma tunda suna ji za su iya yi, sai dai idan jin da wasiɗar lantarki ne, da wasiɗar lasifika, kuma lasifikar kuma masallacin ba shi da janareta wanda ana ɗauke wuta zai tashi da kansa. Kaga a nan wajen in aka ɗauke wuta kafin a tada janareta ba za su san inda liman yake ba.
Inda liman yake ba gaskiya.
Wataƙila ya riga ya yi sujada, in suka ya riga ya yi ruku'u ne, in suka je Allahu akbar ba su ji sami Allahu liman hamida ba, sai su ba za su sani ba liman a sujadar farko yake ko sujada ta biyu yake ko a ina yake.
Na'am.
To daga zarar an samu wannan kuma, to wannan koyi da wannan sallar ba ta halatta ba, sai su yi sallama su je su yi sallah daban.
Na'am.
Don haka ma in ma sallar irin wannan masallacin ne wanda ba sa iya jin liman sai da wasiɗar wato lantarki a amsa kuwa, sai da wasiɗar lasifika kawai za su ji, to bai halatta su koyi da liman ba a nan wajen.
Na'am. Allah ya saka da alheri.
Domin a bisa sahihin magana ba sharaɗi ba ne sai sahu ya sadu.
Ya haɗu. Na'am.
Ba sharaɗi ba ne.
To sannan wannan su mata ne da ba. Na'am.
Bayan ma kuma masu koma da su maza ɗin ne, A bisa mafi ingancin magana shine kan cewa za a iya yin koyi din kamar yadda fatoyin malamai suka zo.
Maza ne, na'am.
Imam Malik ya yi fatawa akan irin wannan waɗanda suke ba za su iya zuwa su shiga cikin sahu ba saboda a zafin rana na Makka, suke sallah a kantinansu a kewaye da ɗakin Allah na Ka'aba. Ya ce babu laifi, duk wanda ya san zafin Makka ya san akwai tsanani, suka yi sallah. To kaga babu sadar da sahu. Dama da wanda ya sharɗanta saduwar sahu Imamu Shafi'i ne rahmatullahi alaihi, amma sauran malamai ba su yi muwafaka da shi a wannan ba.
Na'am.
Kuma akwai asali ne a wannan sahabbai, kamar an ruwaito Urwata bin Zubair da Humayd ibn Abdurrahman. Humayd ibn Abdurrahman suna akwai ɗan ɗaki wanda yake a gefen masallaci, a gefen masallaci na Annabi sallallahu alaihi wasallam, a cikin ɗakin suke bin sallar Juma'a.
Na'am.
Na'am.
Allah ya saka da alheri. Sai mai tambaya ta gaba take cewa malam, mace ce take yin sallah, sai yaro ya mata magana, sai ta mai ishara da kai.
Hakan ya bata sallar ta ko sallar
A bai bata sallar ta ba. Abin da yake bata sallah furuci da lafazin abin da yake ba a cikin sallah ba. Amma tun da ishara ta yi da kanta babu laifi. Aisha radiyallahu anha a lokacin ana sallar kusufi, sai Asma'u ta zo ta yi mata sallama, bata amsa mata sallama ba, sai ta yi mata ishara, ta nuna, ta daga kanta, ta yi mata ishara da cewa ta duba sama. Sai ta duba sama, sai ta ga rana, wato a haskenta ya tafi, an yi kusufi.
Na'am.
Kaga wannan ishara ce ta yi, inda wannan abun, tunda a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, inda wannan abun bai dace ba, da abu tambihi zai zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kan cewa wannan abun bai yi ba.
Na'am. Na'am. Allah ya saka da alheri. Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin alaikum salam. Ina wuni?
Lafiya kalau mama Asim, an wuni lafiya. To bismillah.
Lafiya kalau, ina da tambaya ne.
Na'am.
Yawwa, ana bi na azumi ne sakamakon ina da ciki, to ba na iya yin azumi, sai ake bi na guda 17 wancan azumin.
Na'am.
To wannan satin na haihu, kuma kafin na kai ga rama sai na kuma samun wani ciki.
Na'am.
To ba na iya yin haka, ba na iya yin ma 'yan awanni ban ci abinci ba haka. Sai in ringa jin kamar jiri haka yana ɗibata. To na kasa yin azumin gaba ɗaya, kuma ga watan yana karatowa, shine nake neman fatawa.
To insha Allah za ki ji menene hukuncin haka ko kuma ya za a yi wajen rama su. Mun gode sosai. Na'am. Wannan mai tambaya cikin tambayoyin da suka shigo yanzu yake cewa assalamu alaikum warahmatullah, Allah ya kara wa malam lafiya. Tambaya ta ita ce, idan mutum ya makara sallah, to mun amsa wannan tambaya, mai makara sallar asuba zai yi raka'atan alfajr ko ba zai yi ba?
Na'am.
Ko in ce mun amsa makamanciyarta, don haka sai haƙuri. Wannan kuma ƙarin bayani ya akan mai tambayar wanda mahaifiyarsa ta mai baki ba da sani ba, yake cewa malam magana ta yi ta ce min za ta magana ta yi maɗan ta ce mishi za ta bar shi, kuma amma suna da kyakkyawar alaƙa. Shine kawai ƙarin bayanin da ya yi, ya ce kuma ya gode da amsar da aka bashi.
To shi kenan.
Shikenan, na'am. To sai Malam Husaini da yake shigowa yanzu yanzu. Bismillah Malam Husaini. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam, malam, mun lafiya?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Ina yi wa malam fatan
Na malam yana amsa, malam yana amsa, Malam Husaini.
Amin. Amin.
Malam, ina tambaya ne akan sallah ne.
Na'am.
Wani lokaci ne ya kasance muna sallah.
Na'am.
Sai ya zama ina jan sallah, sai wani ya zo ya fara jin sallah, bai san cewa mun haɗa sallar magariba da isha ba.
Na'am.
Mu mun fara isha, shi kuma sai fara magariba. To bayan mun raka'a huɗu, shi kuma nashi zai zama raka'a uku ne. Sai ya sallar sai
Daman kun tsere mishi da raka'a ɗaya?
Mu namu sallar isha muke, mun gama
Ok.
Wani gidan na biyu.
magariba
A ɗan ƙara mana sautin wannan, ko kun gama sallan magariba kun tashi za ku kawo isha, shi kuma ya zaci magariba kuke sai ya zo ya bi ku.
Sai bi mu bai tabbata
To ƙasar kuke yi ko kuma cika sallah ne haɗawa irin na ruwan sama?
ta sallah ne a lokacin da damina ne da yake akwai hadiri, ana ruwa haka, shine muka haɗa sallah, shi kuma sai zo kawai sai ya bi ya aza sallar magariba ne.
Na. Eh.
To shine shi ya yi raka'a ukunsa, to kuma mun tashi mun cika namu, ya zai shi?
Sai ya gano cewa ashe isha'i yake bi ba magariba ba.
Ya tabbata kuma. To zai iya sallaman shi ko kuma ya matsayin sallar?
To insha Allah za ka ji amsa insha Allah.
Na gode.
Na'am. Na'am. Tuna ganin malam bari mu amsa wasu daga cikin tambayoyi da suka shigo.
Na'am.
Ummu Asim take cewa ana binta azumi na bara waccan, ana binta azumi 18 a 17 saboda tana da juna. Bata iya rama su ba, wani azumin ya zo ya riske ta tana shayarwa. Ga wayancan ga na bara kenan. To yanzu ma ga wani azumin ya doso kuma ba ma ta iya ɗaukar lokaci bata ci abinci ba. Ya za ta yi wajen ramawa?
Za ta jira har sai Ta haihu daga wannan cikin.
Na'am.
In ta haihu ta samu ƙarfin da za ta iya rama azumi, sai ta rinka ramawa a hankali har ta rama.
Na'am.
Tana da uzuri, kuma ramuwar kawai za ta yi, babu ciyarwa a kanta tare da ramuwa, saboda tana da uzuri, ba sake ta yi ba.
Na'am.
Da ciki da shayarwa dukkaninsu uzuri ne na a ajiye azumi a rama a waɗansu kwanaki.
Na'am. Allah ya saka da alheri. Sai mai tambaya na ƙarshe da yake cewa suna haɗa sallan magariba da isha'i ne, sun gama magariba sun fara isha'i, wani ya shigo masallaci ya zata cewa magariba suke yi, ya bi su sallah, an yi raka'a uku zai za a zauna, sai ya ga an miƙe za a cika ta isha'i. Sai ke cewa to malam, a wannan hali yaya sallar shi, in ya sallame ya sallar shi take?
In ya sallame ba shi da sallar maghrib dan ya yi sallama kafin liman, ko ba shi ma da wata sallah in ya sallame, tunda ya yi sallama kafin liman. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innamal ju'ila al-imam li yutamma bihi fala takhtalifu alayhi. Ciki yana cewa idza sallama fasallimu wala tusallimu qabla an yusallim. In ya sallama ku sallama, kada ku sallama kafin ya sallama. Saboda haka idan mutum ya shi yasa malamai suke magana cewa akwai kurkukun liman. In ka shiga sallah bayan liman ka shiga kurkukunsa. Ko da sallar ba haka ba irin tasa ba ce. Yanzu daga ciki akwai wannan sura, yayin da ya shiga da niyyar sallar magariba sai ya ga da ya raka a uku maimakon a zauna ya miƙe, kaga ya bayyana sallar isha ce, sai ya bi su. In ya bi su da niyyar cewa yanzu wannan magaribar tasa ya mayar da ita nafila, tunda ba a nafila ta rana raka'a huɗu, raka'a uku. Sai ta zamanto cewa nafila ce, in ya raka'a huɗu sai ya sallama, ta zamanto masa nafila. Sannan sai ya tashi bayan an yi sallama sai ya magariba, kuma ya yi magaribarsa, sannan ya yi isharsa a cikin masallaci. Tun dama ya riga ya zo masallaci, zai yana da damar ya samu rukusar yin jam'i, ko da kuwa bai samu yin jam'i tsakanin salloli din saboda uzurin ruwa, ko da bai samu yin ta a cikin jam'i ba. Amma kamar haka yadda shi ya yi da ya sallama, to ba shi da ladan nafilar, saboda haka sai ya sallar magariba sannan ya sallar isharsa.
Na'am, na'am. Allah ya saka da alheri. Sai wannan mai tambaya take cewa assalamu alaikum warahmatullahi, malam, mijina ne ya taɓa faɗa min wata magana da ta zo samun zuciya, sannan daga baya ya zo ya yi nadama, amma har yanzu malam ina kallon shi da wannan tabo, saboda maganar da ya faɗa mun bata min daɗi ba, ya zan yi?
To ita bata san afuwa ba da kau da kai. Ki yi afuwa. Mutum in Allah mutum in yi afuwa Allah yana ƙara masa izza. Ko musamman kin ce yayi nadama. Tunda yayi nadama, kin ga ya nemi ki yafe masa kenan, yayi da na sani, to ki kau da kai. Ke ba za ki so Allah ya yafe miki ba? Ko ke ba ki tsammanin irin wannan ba zai maimaitu ba? Ke ki masa kuma shi ma ya riƙe ki, ya kullace ki. Idan kuna kullatar juna, ya za a yi rayuwar auren ta miƙe? Sai zamanto kowa yana kallon kowa da kullata, ba yafiya. Wannan ba rayuwar masu wato lafiyayyar zuciya ba ce. Zuciya in tana da irin wannan rashin afuwa da rashin yafiya, wannan cuta ce, hali ne na shaidanci. Annabi sallallahu alaihi madaukakin sarki ya ce ma sayyidina Abubakar, ya ce ala tuhibbuna an yaghfir, ya ce a cikin Alkur'ani, kuma wannan ayar an saukar da ita ne an ce akan sayyidina Abubakar, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, ku ba kwa so Allah ya gafarta muku zunubanku? Kuma idan mutum aka yi maka abu ka yafe, kada ka sake waiwayarsa. Ka duba Annabi Yusuf da ya ce ya yafe ma 'yan uwansa abin da suka yi, da ya zo yana faɗan irin ni'imar Allah da ya masa, ya ce Allah ya yi ni'ima a gare ni yayin da ya fitar da ni daga kurkuku, bai ce yayin da ya fitar da ni daga rijiya ba. Kar su ga kamar ya nemi musu mita ne bayan ya ce ya yafe kuma yana daɗa ƙara ambato. Sai ya shiru daga wannan, saboda tun da ya ce ya riga ya yafe ba zai waiwaye shi ba ma. Saboda haka ki yafe, musamman har mijinki ya zo ya nuna ya yi nadama. Kuma kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, na faɗa a kuma farkon magana ta, Allah baya ƙara ma bawa yayin da ya afuwa sai izza, wato sai ɗaukaka. Za ki samu ɗaukaka a wajen aidan mijinki yayin da kika zamanto mai yin wannan.
Allah ya saka da alheri. To na ganin malam, saboda yin lokaci anan za mu tsaya. A cikin yan uwa akwai wadda ta bugo, na ganin malama Maryam ta nemi addu'a, haka mun buɗe tambayar wani shi ma wanda neman addu'a ne. Sai kuma ta ƙarshe ƙarshe mai cewa yau shekarar ta 1.5 da aure, amma har yanzu ba a samu aihuwa ba, take son malam ya mata addu'a, kuma idan akwai wata addu'a da malam zai faɗa mata domin ta yi don neman aihuwan, shi ma tana buƙata.
To mu fara da ita tunda akwai tambaya a ciki. Ta yi haƙuri, shekara 1.5 ai yanzu aka shiga rayuwar. Allah yadda Allah zai kawo rabo, ta kyautata zato ga Allah. Allah kuma ya bata zuriya tayyiba mai albarka. Sai ta rinka ta koyi da Annabi Zakariya yayin da yake neman haihuwa, addu'a sa: "Rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a." Allah ka bani wato zurriya wato a kyakkyawa daga gare ka, hakika kai mai sauraron, kai mai jin addu'a ne. Sai ta rinka yin wannan a cikin sujadarta da bayan salloli, da in ta tashi sallar dare, da in ta yi azkar, da in ta farka cikin dare, duk lokacin da ake karɓan addu'a. Daga ta rinka ta sa ta zamanto ita ce lazumin da take yi. Allah kuma maji roƙo ne insha Allah. Kuma yan uwa waɗanda dukkaninmu muna buƙatar addu'a, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ƙarfafa imaninmu, ya ba mu sabati, ya ba mu istiƙama, kuma ya ba mu aminci daga dukkan bala'i a cikin addininmu da rayuwarmu da iyalanmu da dukiyoyinmu da lafiyar jikinmu baki ɗaya. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Wannan zaɓe da muke fuskantar sa, Allah ka sa a yi lafiya a gama lafiya. Allah ka ije mana dukkan abin ƙi, ka ije mana dukkan musibu da bala'i. Halin tsoro da ake ciki, Allah ka kawo mana aminci, ka yaye mana shi. Allah, halin tsanani da ake ciki, Allah ka yaye mana shi, ka kawo mana sauƙi ta dukkan fuska, ta fuskar tattalin arziki da ta fuskar aminci da kwanciyar hankali, da ta fuskar wato raguwar hauhawar farashi. Duk muna roƙonka Allah maɗaukakin sarki ka ji kanmu, ka saukar da rahama a gare mu wadda za ka maganta mana dukkan waɗannan abubuwan da suke damun mu. Yan uwanmu kuma a ƙasar Turkiya da ƙasar Syria da wannan girgizar, masifar girgizar ƙasa ta same su, wanda suka mutu Allah ka karɓe su, musulmin da suka mutu Allah ka karɓe su cikin shuhada, wanda kuma suke ƙarƙashin gini ya tsare su, Allah ka rubuta musu najati, ka fitar da su. Wanda kuma suka ji rauni, muna roƙonka Allah ka ba su lafiya. Wanda kuma suka samu asarar dukiya, Allah ka musanya musu da abin da ya fi alkhairi. Allah kuma ka tsare, Allah kiyaye gaba, Allah ka amintar da mu, ka amintar da ƙasashenmu na musulmi baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Na'am, mala Allah ya saka muku da alkhairi. Wannan karantarwa Allah ya sa muku a mizanin lada. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da ake karantar da mu. Yawan masu kallo, a madadin shi malam da kuma dukkanin masu ba da gudunmawa ta bayan fage, musamman Rabi Ibrahim su da ke jagorantar shirin, sai ni mai gabatarwa Umar Alhaji su muke cewa ku kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
So kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.